Usaid Badamasi.
Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihim min al-awwalin wal akhirin. To insha Allah yau za mu tashi a darsul khamsuna. Ya sunan littafin nan? Khamsuna darsan fil akhlaq. To yau za mun shigo a darsul khamsuna. Kaga rijiya ta cimma ruwa kenan ko? To Allah ya samu amfana da ruwan nan da muka samu. A zama annabi mai wanki mai guga mai sha jiki ya kyau ruhi ya fefefes. To yanzu muna a darsul khamsun, darasi na 50 daidai. Shi kuma zai mana magana akan ashukuru, godiya. Kamar yanzu kaga mun gode Allah da Allah da ya taimake mu muka ratsa wannan darasi 50. Dama mun yi mun je muka ƙara dawowa yanzu muka maimaita, gashi Allah ta'ala ya kuma dawo da mu, mun yi takmilar wannan. To godiya yanzu za mu yi Allah. Shi ma mai littafi ya karkare da abin nan godiya. To ashukur ya ce shukurun ni'ima ibaratun an ma'arifatin ni'imati annazila min al-mun'imi. Abin da ake nufi da shukuru ya ce ibara ce kamar a ce nuni ne ko an kararwa ce an ma'arifatin ni'imati akan mutum ya san ni'ima. In an ma ni'ima ya san an masa ni'ima. Ka gani ko? A annazilati min al-mun'imi, saukakkiya daga mai ni'ima ko? Wata rana Malam Sani yana ba mu labari, ya ce a kasuwa wani yake cewa alhamdulillah mun gode Allah ta'ala da ya yi mu musulmi. Wani ne ya ce ya gode Allah, kaga ya gane ashe musulunci ni'ima ne ko? Sai wani ya ce kada na gabara can kawai ka gode Allah ya yi ka namiji. Yes, kaga shi ta san ni'imar da ya sani kenan, bai yi ka mace ba. Ya ce ka gode Allah da ya yi ka namiji ba mace ba. Yanzu kaga wannan inda mace aka yi shi, kaga ba zai gode Allah ba kenan ko tun da ya yi shi mace. Ya ce ka gode Allah ya yi ka namiji bai yi ka mace ba. Ka je wani ƙato ya dinga abin nan ya yake da suna ya dinga juya ka. Shi ya faɗi mummunan magana ne ma haka irin ta baɗa, amma dai ya ce ka je wani ƙato ya ta iko da kai a gida sai abin da ya ga dama, wani ba ka yi ko wanka bai iya ba, burtuna na ya zo ce shi zai ce ma ka yi kabari ko ba ka ba. To shi kaga ba yana gode Allah da ya yi shi musulmi ba ne, a shi ya gode Allah da ya yi shi namiji. Ka gani ko? To kaga wannan ba hagu godiya ce. Yawwa, to shine. To saboda haka sanin ni'ima daga mun'im, ka gane ni'ima, ka gane wanda ya ni'ima. Ka gani zaman ka musulmi ni'ima ce. Waye ya kaddara, waye ma ya aiko da musulunci? Allah subhanahu wata'ala. Man arada lahu bihi khair yuwaffiquhu, ya ce fi dini. Wanda Allah yake nufin sa da alheri sai ya gwada masa addini, ya masa gamu da katar. Shine ke cewa kamar yadda ake faɗa a baya cewa muwafaƙan nan suna cewa Allah ya datar da kai ka rinƙa yin addini, yana nufin ka da alheri kenan. Wanda ba addini ba kuma Allah na nufin da mai kenan sharri. To kuma Allah ne kuwa? A'a, to ba haka ake nufi ba. Idan Allah yana nufin ka da alheri, nace kamar kai ne da abokinka ya iya aikin gini ko ɗan kasuwa ne, sai ya ganka kana yawo a gari baka da komai, sai ci wane ka zo mu je mana in buɗe maka rumfa, ina sana'ar kayan gini, ina sana'ar blouse, ina sana'ar kayan aune-aune, wanne kake son buɗe ba? Ce kai ai to zan dan yi tunani. Yanzu abokinka ya nufe ka da kai kuma in ka nufi kanka kai ma sai ka karɓa. To aiko da Allah ta'ala ya mana da annabi yana ya nufe mu da komai da komai. Saboda haka wanne ya so wa kansa alherin sai ya aikata, wanda kuma ya guji alherin Allah ya zaɓa kansa sharrin da Allah ya ce sharri ne ya bi, to shi ya je ya aikata. Shi kuma ya riga ya gaya mana fa man ya'mal misqala dharratin khairan wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. To saboda haka sai mu gyara tauhidin mu, kada mu je mu dinga ka tobara mu ce Allah ne ya kaddara mana. Yace ko ka kai ta ya baka ai kuma sai su tirsasa ka kai, kuma in kai azabtar da kai, ai mu ma ya kamata a je mun tsaya mun gyara wannan kwakwalwar ta mu ko. To shine yake cewa ka san ni'ima, ka san mai ni'ima. To yanzu ni'ima ne a wannan musulunci kuma daga wa yake? Daga Allah yake. Wal farh biha, kuma mutum ya farin ciki da ita. A gani ko? Wastihlaqiha fil majal alladhi yardahu al mun'im, kuma Ya halakar da wannan ni'imar fil majalil ladhi yardahu al-mun'imu, a fagen da wanda ya ni'imar ya yarda da fagen. La ilaha illallah. In amma ni'ima, ka halakar da ni'imar a fagen da mai ni'imar yake son fagen. To ko ma ya ishe mu gane aya. Ya maka ni'ima, ka halakar da ni'imar taka a fagen da mai ni'ima yake son fagen. To kaga iya nan ma ai ya ishe mu. Ya yi mu mutum mai lafiya ko? To ka tafi da lafiyarka da shabab ɗinka da komai a hanyar da Allah yake so. Shine abin da Allah ta'ala yake nufi da in mun yi haka mun yi godiya. Ba gani ko? Wa shukuru, shi kuma shukur ɗin nan afdalu manazil ahli sa'adati, shine mafi falala, mafi girman manazili ahli sa'adati, masaukaiya na 'yan aljanna. Ahli sa'ada su ne abin nan. Sa'adin mutum ya samu kansa a matsayin mai godiyar Allah, to yanzu yana kan wata kujera wadda tafi kowace kujera. A gani ba an mana maganar sabar ba? To da sabar da shukur ɗin iri ne. Yanzu mai sabar ne ya narke ya zama shakiru, kana sabiru ka dawo shakiru. Ana lura? Sabiru ne yake zama shakiru, amma idan shakiru ya koma sabiru to ya ci baya ne. Ka gane? Kaman matakai da ake faɗa na ko da ma mun ɗauka kaman wanda nake cewa ya taɓa gun waya ya ce mini an ce yanzu ka koma Tijjaniya. Ka gane? Wani ma'aikaci ne bugu da ya ga wata hayaniya da ake ana zage-zage, an ce ka kakkaɓa rigar ka daga shi aka koma Tijjaniya. Ya ce eh haka aka ce mu kai ma yanzu ka tashi daga namiji ka koma mace. Sai kyalkyale da dariya ce ai ba haka ba ne. Wani ce a haka ne mana. Ya yi dariya. Na ce ba haka ba ne. Ya ce haka ne mana. Ni mace aka mu yanzu kai ba namiji ba ne mace ne, ka ce halittar da Allah ya mata maza ba ka ko. Ya yi ta dariya ya ce ai ba haka ba ne. Ce a ni ce to amma yanzu aka ce mini na daga shi'a na koma Tijjaniya. Na ce ai ita shi'a ci gaba ce, imtidadi ne. Tijjaniya ne matakin farko, za ka je sama ka taka matattakala na farko. Da ba na ita ba da ban san shi'an ba, ko ba ka lura ba? Na ce mata to Tijjaniya ba a barinta. Sai gashi Allah da ikonsa kwanan nan sai da ya tattauna da wasu shehunai, har ma lokacin da ake ta wannan su ma kuma nan cikin gida ai ta kaɗawa, ai wannan tsohon ɗan Tijjaniya ne, ai faranci ake mana, ai kaza kaza, ko ba ba. To shine ne wata waƙa da nake cewa mazhabati, yawwa mazhabati a Ja'fariya, wa tariqati Tijjaniya, wa aqidati ba Zakzakiya, ko ba ka lura ba? To shine to sai gashi da su sai suka yi jawabin nan, wannan ba ya ce ai ba a barin ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriya, saboda ita mataki ne na gyaran ruhi, ita kuma Ja'fariya mazhaba ce da take koya mutum ahkam na ibadat wal mu'amalat, ko baka lura ba? To saboda haka da ya bugo waya nace masa ai ita ci gaba ne, sai ne masa kwatance da su, nace kamar kai ne kana ɗan sanda mara igiya, ana nan sai ka ƙara girma sai ka sami kana sajan, sai ka dawo ka sami igiya ɗaya, ana nan ka koma na biyu, duk wancan sajan ɗin ne daga saje ya saje cikin masu igiya, ana nan ana nan ana nan har aka yi matsayi, amma dole ne ka fara ta sajan. Na ce ina ce to haka mu ma Tijjaniya ba barin ta aka yi ba, ta dalilin da ne muka gane ita kanta ma shi inda ba na ita ma da mun yi wahala ma kan mu gane ayan annabi ɗin mabuɗi ne. To shine abin da ya faru. To kaga ni'ima kenan daga mun'im. To ita wannan ita ce manazil mafi tsada na ahli sa'ada. Wa sababu haka ne, wa sababun kuma har wala yau fi rafi'il bala'i, kuma ita shukur ɗin nan tana zama mutum dalili na ɗebe masa jarabawa, ɗebe bala'i. In ka gode ya Allah, yanzu ba mun yi magana akan ahlul bala'i ba, amma aka ce mana la khaira liman la yubtala. To ashe alheri ne Allah ya jefa ma jaraba. To in ka gode wa Allah madaukakin sarki ya jarrabe ka, shi kuma sai ya jaye idan wannan jaraba ma ta masiba ce, sai ya jaye ta ya musanya maka da abin da ya zamo akasin musiba din. Saboda me? Saboda ka ce da Allah ta'ala ka gode. Ka gani ko? To amma idan ya zama mutum bai gode wa Allah ba, a matsayin ka na mumini, kuma ya ce da man sai ya jarabu mumini, sai ya maka ya gwada maka yana tare da kai, sai kuma mutum ya kama raki, to raki ya zama ba yawwa ba shukur ba. Wa ba'idun kuma ala ziyadatin ni'ami, sannan kuma yana jawo mutum ƙarin ni'ima da In an gode ta dalilin ta a ɗauke jarabawar, sannan a ƙara maka ni'ima har wala yau. Abin da ka sani kake riko da shi, sai a ƙara maka hanyoyi na ƙara istifsari akan abin da ilimin da ba gane ba ma yanzu sai a ƙara maka shi. Walidha umirna bihi wa rugibna alaihi, dan haka aka umarce mu da shi, aka kuma kwadaitar da mu, shine rugibna alaihi. In muka yi mabni lil majhuli, in mun kuma walidha amarana Allah bihi wa raggabana bihi, dan haka Allah ya umarce mu da shi, ya kwadaitar da mu mi amarana wa ragabana, muna nufin da sunan Allah muƙaddari a wajen amarana Allah wa ragabana Allah bihi, ko mu ce walidha umirna, aka umarce mu bihi da shi, wa rugibna bihi, aka kuma kwadaitar da mu da shi, shi shukur din kenan. To duk wannan fuska wannan abin nan din zai ɗauka. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce, to a ina ne Allah ya kwadaitar da mu? A ina ne? In mun ce umirna wa rugibna, an umarce mu mu gode, mu yi godiya, an kwadaitar da mu, kaga muna nufin ko ta ina umarnin zai zo da kwadaitarwar daga bakin manyan bayan Allah. To sai muka ce amarana Allah wa ragabana Allah, a ce to a ina ne Allah ya ce? To shine ya ce qala ta'ala, Allah ya ce la in shakartum billahi alladhi, idan kuka gode, la azidannakum, billahi alladhi zan kara muku ni'imar da ne muku. Wala in shakartum wa billahi alladhi, ai wala in kafartum wa billahi alladhi, kuma in kuka kafirce. Me kafirce kenan? In Allah ya ma ni'ima ka yi, kaga ka mutum ya ki godiya. To shine ya ce wa billahi alladhi, shi kuma in kuka kafirce, inna azabi, kun ga azabata, la shadidu, wallahi tana da tsanani. Duk da rantsuwa aka kare mana da lamul qasam, lamul qasam, aka zo aka yi tashdidi ma wala in kafartum wa billahi alladhi, in kuka kafirce, inna azabi, kun ga azabata, la shadidun, billahi alladhi, mai tsanani ce. Yustafadu min hadhihi al-aya ash-sharifa, za a ko ana fa'idantuwa a cikin wannan aya ash-sharifa madaukakiya, wa min al-akhbar al-mu'tabara, da kuma hadithai amaban lura, cewa anna kufranal ni'ma, kafircewa ni'ima, alladhi huwa aksu shukri, wanda shine akasin godiya. In amma ni'ima an ka gode, in ba ka gode ba shine akasi, kafircewa shine akasin godiya. Ko me kai, to kaga mu auna wannan kafirci, ko me kai aka yi ma ni'ima kai, sunansa kafirci. Wanda in an sassauta a ce butulci, to amma ai duk ɗaya ne, da kafirci da butulci ai duk abu ɗaya ne. To shine yake cewa akasin godiya shi ake kira da kafirci. To yu'addi ila shiqa'il insani fil akhirah, yana jawo mutum ya zama shaqi fil akhirah maimakon sa'idu. Ba an ce awwal manazil ahli sa'adati, afdal manazil ahli sa'adati, kuma aljanna an ce mana a lahira sa'idun ne wa shaqiyun, ba wani, ka gani ko? To shine ke cewa in rashin godiya yana mai da mutum ya zama ya fada cikin shiqa, tsiyata, ka gani ko? Shiqa'ul insan, tsiyatul insan fil akhirah, lahira. Kuma wa yu'addi ila al hirmani, yana jawo mutum kuma a haramta masa komai, a haramta masa komai. Yanzu misali, in mutum ya kai gejin yana da dukiya kamar Dangote, sai zamo bai godiya Allah ba, wata isa ba. In aka ce kamar a Najeriya shi ya fi kowa kuɗi, wa yake hararan a Najeriya ya fi kowa kuɗi? Na shi Malam Dangote duk Afirka. To ya ce yanzu sai ji haba ya Allah, ni ba haka nake so ba, so nake zama duk duniya ba imani. Sai ya ƙi ya ce alhamdulillah, sai ce ina ai ban ga ta zama ba, inda zama mu fara aiki, a gani ko? Sai ya ci gaba da hankoro. In an ce ya tsaya ya ninka dan fidda zakka, ce kai ai kuɗin ba su kai yadda ake so ba, ka bari kai dai. Sai sadaka, ya ce kai ina mu ma da wahala muka samu, kuma ku nema. Kaga ya manta da Allah ne ya masa, duk ya tashi daga ni'iman Allah. To wannan yana jawa ya zamo an masa hirmani. Me hirmani? Jin daɗin dukiyar ma ba zai iya ba, iyalansa ma ba za su ji daɗinta ba, ya shiga mako, ya shiga bala'in tattali, aure ma ya kasa, ya kasa zama da mace, ko baka lura ba, duk mutum ya firgice. Kaga rashin godiya Allah kenan.
Amma mutum ya gode Allah ta'ala, shine yana sana'arsa, abubuwan suna ƙara shigowa, yana ta aikin Allah, yana halakar da ita fi majalil ladhi yardahu al-mun'im. Ka gani, shine infaki, shine gina makarantu, ko kan mu ce masallatai, saboda masallatan sun ɗan yawa ko yawwa, kuma masallata suna zama da yunwa. To kaga gara a abin nan ɗin a yi makarantu ta inda mutane su gane me ma'anan ma ita sallah. To amma mutum ya zama bai da godiya, sai ya samu wannan hirmani na rashin hutu. In a wannan hirmani din ya kwanci abubuwa kawai, in ka ce za a haramta masa jin daɗin dukiyar, shikenan ya rasa komai, ko bacci, kullum yana fama da waya. Ka gani, ga lissafi, ka gani ko ga rashin zaman lafiya da mutane. Yanzu ya ce ya kai wani kotu, na turo lauya na wane wane aje, na kai wani ƙara, yau za mu shiga kotu da wane. Kaga wannan shiga kotun ai ya yi yawa. To wasalabun ni'ama, sannan kuma ni'imar ma sai a sonce ta zuwa gaba. Zai waye gari yana shugaban ƙasan, ai shugaban masu kuɗin duk Afirka gaba ɗaya, in yi wasa ya dawo shugaban talakawan duk Afirka gaba ɗaya. Fi duniya, tun nan duniya. Ka lura me ya sance ni'ima? Kana da dukiya, sai ya zamo mutumin da sai ya je ya yi dako ya fi ka kyakkyawar shiga. An sance ko ba a sance ba? Kana da dukiya, miyan gidan ɗan dako, kan mu faɗi wani mai kuɗi mu ce tafi gidan wani, ko ya ce a ce miyan gidan ɗan dako tafi gidan wanda ake tunanin ya fi kowa dukiya daɗi. Yana da dukiya? Bai da ita, bai da ita. Ka zo ka yi lauma a miyan gidan Alaji, ya ce insha Allah Alaji yake an bugo mun waya. Ko ga waya bugo waya, miya ba daɗi. Amma ka zo gidan talaka za ka ɗan wuce, ya fito ma da abinci, kai lauma ɗaya, ya ce eh lalle ma ne, me yasa baka aje tabarma ne a ga wannan daga baya ga ya gyara zama ko haka ba zai wuce ba sai an gama cin wannan abincin tukuna. To kaga an samu matsala.
Kamar mutum ya wa mutum da ko to me gidansa sai kuma tafi ta wanda ya dafa.
Ta gidan Yau to kaga shi wannan ya zama shine dan dako. Ka lura, kai ne mai dukiya, shi wanda giya da kai shine dan dako, kayan wasu kawai ya riƙe, kuma za su matsu ya mutu. Da ya mutu sai ya ga shi kenan, da an raba gado kuma sun daina tuno da shi, sai su dake, saboda shi ma bai tuna da kowa ba. Ka gani ko? To shine abin da yake faruwa a bambanci. Ko da kana da tarin dukiya, in dai baka amfani da ita, sunan ka matsiyaci. To kaga mutum in bai gode Allah ba ne, shine zai ji a kansa tsiyata, a yi masa hirmani, a yi masa solbin abin nan, na solbin ni'ima fi duniya, a nan duniya ni'imar dukiya gaba ɗaya babu, ka gan shi ƙiƙi ka kau. Duk jijiyoyin wayan nan, don Buhari shugaban ƙasa ne, amma gaban kadangare ƙiƙi kaka wuyan nan. To ni'imar ba ta shiga. Me yasa? Bai gode wa ubangijinsa ba abin da Allah ya yi masa. A gani ko? To shine Allah ya raba mu da irin wannan tsiyata. Eh, Allah za su gyara ko za su gyara, to Allahu alam. Alal philosophy, ka gani, philosophy Sa'adi, wannan wani malamin falsafa ne da ake ce masa a Sa'adi, ya kawo wani misali da yake cewa inna ajallal ka'inati shakalan wa zahiran al-insan. Mafi girman ka'inati, kasantattu, shaklan a siffa, mafi kyansu a siffa, wa zahiran kuma da a zahiri ma, shine ce al-insan, mutum. Halittu halitta tafi kowace kyau. Ta inda za ka gane haka, kamar wata rana malam Ture yake cewa mutum, akwai wata halitta da ke gani ka ce ina ma kai ne, ko da tsuntsu ne mai tashi sama fur, ka ce ina ma ka Allah ya ka. Za ka ga akwai wani abu da ka tsere masa da shi ai, ko da tsuntsu ne. Na san wata rana yan bodiya mun je da su gidan zu, aka yi kalle kalle, su biri, su giwa, sai waye, ga su malam Aminu lokacin da suna Saudiya. Lokacin da an dawo makaranta washe gari, sai ake tambayar ɗalibai akan fifita ɗan adam da Allah, wala kad karramna bani adam ɗin nan wa wannan fil barri wal bahri. Aka ce yanzu a cikin halittun da muka je gidan zu ko gano, menene ko ga ya fi mutum kyau? Sai wani yaro ya haka, aka ce me? Ya ce jakin dawa. A yan fodiya ba na wanda kowane yaro ne, amma dai yanzu shin ya zai tuna da ya ɗaga hannu aka ce wata halitta ce ta fi kowace mutum kyau, kawai sai da ya ɗaga hannu ya ce jakin dawa, saboda an zane shi raɗau an masa shi wannan zane shi ne ya birge.